Wane yana sallah, sai ka masa dariya ka ce, "Ka ji sallar wane." Sai zama a kan yin sallar sanne kake yi. Don haka abin ku tsaya ku yi tuna, ku lura da kyau. Dukka ne idan ka yi abin a kan yanayin yadda shi yake yi ne, to da shi kake yi ba da addinin kake yi ba. Wannan fasikanci ne, ba kafirci ba. Yana cewa don Allah a faɗa mana wasu daga cikin izgilin da suke kai mutum zuwa ga kafirci saboda mu guje shi. Wannan tambaya ce mai muhimmanci, musamman ga duk wanda yake da sanin muhimmancin kiyaye imaninsa da addininsa. Zai yi ƙoƙarin sanin abubuwan da ke iya rusa shi don ya guje shi. Zai yi ƙoƙarin neman bincike da sani akan abin da ke iya kawo cikas ga imaninsa ko aƙidarsa domin ya kiyaye kar ya faɗa a ciki. Allah ya tsare mu. Isgili da addini kafirci ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala in sa'altahum la yaqulunna, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, la ta'tadhiru qad kafartum. Allah ya ce da zaka tambaye su akan kukkutsawar da suke yi dangane da ayoyin Allah da magana akan addini da ma'abota addini, za su ce maka ai muna ɗan kutsawa ne, muna hira, muna ɗan rage lokaci ne, kuma muna wasa ne, ai da wasa muke ba da gaske muke yi ba. Shine Allah ya ce ka ce da su, yanzu Allah ne kuke wasa da shi? Ayoyin Allah ne kuke izgili da su? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama kuke barkwanci a kansa? Tastahzi'un kenan, shine istihza'i. Kuke wulakantawa, kuke magana da za ta iya sa in ka ji kamar an wofantar, ka ji kamar zancen ya zama abin dariya. Wannan shine ma'anar istihza'i ko? Sai Allah ya ce la ta'tadiru, kar ku kawo wani hanzari, kar kafartum ba da imanikum, kun riga kun kafirta bayan imaninku. Don haka ko da mutum musulmi ne, idan ya izgili da addini ya kafirta. Idan kana neman cikakken bayani akan izgili da yanda yake fitar da mutum a musulunci da nau'ukansa, ka nemi karatun da muka yi shekaru 2 da suka wuce a ko shekaru 3 a kan Suratu Tauba, inda muka fassara wannan aya. Haka mun yi cikakken bayani akan abin da ake nufi da izgili da addini da yanda yake fitar da mutum a musulunci. Amma a taƙaice abin da zan gaya maka ka'ida ka riƙe shi ne, izgilin da yake fitar da mutum a musulunci ya kasu kashi uku ne. Ko dai mutum ya yi izgili akan wani abu na addini daga cikin sha'air, abubuwa masu girma na addini, kuna fahimta? Ko kuma mutum ya yi izgili akan mutumin da yake yin abin. Idan wani abu ne da ake girmamawa a addini kamar Allah da kansa, ka faɗi abin dariya akan Allah a yi dariya, ko maganar ta ƙunshi irin hakan ko da ba a yi ba, ko ka faɗi irin haka akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani abu cikin tarihinsa, sai ka ɗan juya yadda za ka nuna wani abun da za a ji kamar kawo fantar da shi, akwai reni a ciki, ko wa addinin musuluncin gaba ɗaya, ko wa wani daga cikin koyarwar addini kamar wata aya ta Alƙur'ani, ko wani hukunci na addini kamar sallah, azumi, kuna fahimta ko? Sai ka faɗi wata magana da take nuna reni, da take nuna rashin girmamawa, da take nuna wulaƙantarwa, ko da baka yi niyyar ka wulaƙantar ba fa, in dai har ka faɗi magana irin wannan, to a lokacin da ka faɗa a lokacin ka bar musulunci. Kaga wannan kuma in za ka binciki maganganun da mutane suke yi, mutane da yawa suna aukawa cikin ramuka da yawa ba sani ba wallahi, ko sun sani ko ba sani ba. Sannan malamai sun ce izgili wa addini baya da uzurin jahilci. Wannan shine matsala. Don akwai abin da ko jahili ya san ya fi ƙarfin a wulaƙanta shi. Duk jahilcinka ka san Allah ya fi ƙarfin a wulaƙanta shi. Duk jahilcinka ka san manzan Allah ya fi ƙarfin a wulaƙanta shi, ba sai an gaya maka ba.
Haka kuma addinin Musulunci, ka san addini ba wasa ba ne. Don haka in ka wulaƙanta addini kawai ka fita a Musulunci ko baka sani ba. An fahimci wannan? Sannan abu na biyu shine ka wulaƙanta mai yin abun. To amma wajen wulaƙanta mai yin abun yana iya zama fasikanci, yana iya zama kafirci. Idan ni a matsayina na ɗan adam, ko da ni musulmi ne, ina da wani abu na addini, sai ka zage ni ko ka wulaƙanta ni ko ka faɗi wani abin da za a yi mun dariya, kuna fahimta ta? Kai mun izgili saboda tsayina ko gajarta ta ko kala ko launina ko jinsina ko wata halitta a jikina, gashi ko yatsu ko wani rauni haka dai, ka yi abin da zai sa mutum ya ji irin ya ji kunya, su kuma mutane za su ji ka disga shi ɗin nan, shine ake cewa istihza'i ko? To idan kai wa mutum wannan fasikanci ne, idan baka alakanta shi da addininsa ba, ka alakanta da halittarsa ko da wani hali nasa. Wannan shine ma'anar abin da Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum, kada junanku su rinka yi wa juna izgili, asa an yakunu khairan minhum, ta yi wanda ake wa izgilin ya fi alheri sama da wanda yake yi. Wala nisa'un min nisa, kar mata su riƙa yi wa ƴan uwansu mata, asa an yakunna khairan minhunna, ba mamaki wadda aka yi mata izgilin ta fi girma a wurin Allah sama da wadda ta yi. Asa an yakunna khairan minhunna. Wala talmizu anfusakum, kar ku rinka yi wa junanku zunɗe. Wala tanabazu bil alqab, kar ku rinka kiran, kar ku rinka jifar juna da laƙabi wanda ba daɗi, kamar ka faɗa wa mutum wani suna wanda in aka ji za a ce kai wane, sunan da ba mutuntawa, sunan da zai sa a wulaƙanta shi, shine bil alqab. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman, ashe fasikanci ne. Allah ya ce tir da sunan fasikanci bayan an yi imani. Don haka duk sunan da zai nuna wulakantarwa fasikanci ne gaya faɗar irinsa wa wani daga cikin musulmi. To wannan ba kafirci ba ne, wannan tsakanin kai da mutum ɗin ne. Kuna fahimta? Amma malamai suka ce idan kai masa akan addini, to shi kuma kala biyu ne, akwai wanda zai kafirtar da mutum, akwai wanda zai fasikantar da mutum. Wane yana sallah, sai ka masa dariya ka ce ka ji sallar wane, sai zama akan yin sallar sanne kake yi. Don haka abin ku tsaya ku yi tuna, ku lura da kyau. Dukka ne idan ka yi abin akan yanayin yadda shi yake yi ne, to da shi kake yi ba da addinin kake yi ba. Wannan fasikanci ne ba kafirci ba. Ana fahimta ko? Idan abin da ka faɗa ya yi alaƙa, mutum daga ji zai fahimci cewa kana alaƙantar da abin dariyar ga mutumin ne, to wannan ba kafirci ba ne ko shi waye ne, sai dai idan annabi ne shi, kaga wannan shi sha'ira ce ta addini. Ana fahimta? Ko wani sahabi da shi addini aka koya ta wurin suka ruwaito, to wannan duk in ka taba su kawai ka taba addini ne kai tsaye. Ina fata an fahimta. Amma idan ni ko da ni abokin wasan ka ne, ka san da cewa wannan abu yana da alaka da addini, to ka yi wa bakinka. In ka zo wasa ka yi akan wani abu, amma banda in na zo yin addini, saboda shi zai iya zama kafirci, zai iya zama fasikanci. Ina da gemu, sai kai dariya wa gemu, ka ji gemun wane. Idan gemun kana alakanta shi da shi wane ne baya tsaftace gemu, ko gemu bai masa kyau ba a halittarsa shi, kuna fahimta? Wannan shi fasikanci ne. Gemu bai karɓe shi ba. Akwai wanda gemunsa in ka gan shi za ga kamar in ba gemun zai fi kyau, amma shi ya bari saboda addini ne. Kai sai ka tsokane shi saboda shi ba saboda addinin ba, wannan fasikanci ne. Amma idan saboda addinin ne, jiwa ne da gemu, gemu kaza, to wannan niyyarka ko da ba a gane ba fa, niyyarka idan saboda addini ya ce a sa gemun ne ka yi, to wannan ka fita a musulunci. Kuna fahimta ko? Wane yana ɗangale wando, Shi ma inda ba don dalilin addini ba, da ya saki wandonsa yadda kai ma kake yi. Shi saboda addini yake yi. Sai ka zage shi akan bai masa kyau ba, shi a karan kansa ne ɗan gale wando bai karɓe shi ba. Kuna fahimtar wannan? Sai ka zage shi, shi wannan fasikanci ne. Amma sai kai a niyyarka saboda wannan abun da yake yi na addinin, ka irin wannan baya burge ka, baya maka kyau. Ko mace da hijabi, ko mace da niqab, inda ma aka fi yawan kuskuren kenan, mata kawai don ke ba kya son niqab, ba a ce miki dole ki sa niqab ba, ba ma wajibi ba ne. Ita tana so ta sa saboda addini ne, niqabi addini ne, amma mustahabbi ne. Sai ita tana so ta sa, sai ta sa saboda addini. Sai kika yi mata habaici ko bakar magana saboda shi kansa niƙabin sa shi a addinance kike yi, to kin fita a musulunci duk da cewa mustahabbi ne. Ina fata an fahimta. Amma in kin yi saboda ita ne, to Allah ya san manufarki, to nan fasikanci ne. To fasikancin shi akwai kyau ne? Shi sa gara a bari kwata-kwata. Duk abin da zai sa ka yi wa wani magana da za ta ɓata rai, ka riƙe bakinka. Don baka faɗa ba, shin ka taɓa jin ranka ya ɓaci saboda baka faɗi magana da za ta ɓata rai wa wani ba? In ka faɗa ne ranka zai iya ɓaci yayi, amma in ka yi shiru, akwai wanda don ya yi shiru bai faɗa wani abu ba, shikenan sai mura ta kama shi. Ba wani abin da zaka ji don baka faɗa ba. Amma in ka faɗa, to nan sai an rubuta kuma sai an zo an tambaye ka. Don haka mu riƙa iya wa harshen mu. An gane bambancin? Don haka wannan shine istihza'i da yake iya kafarta mutum. Ka yi wa addini kai tsaye, ko ka yi wa wani abu cikin sha'air ɗin addini, ko kuma ka yi wa wani mai yin addinin kuma kana jingina abun zuwa ga addinin ne, to wannan shi kafirci ne. In kuma zuwa ga mutumin kake jinginawa, to wannan fasikanci ne, wallahu a'lam.